Yanda Allah yake tausaya mana, yake jin kanmu, mu ma ya zama dole mu sanya soyayyar Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarmu. Yana daga cikin irin abubuwa da yake kasancewa na i'tiqadat na kuskure shine da'iman, ko in ce galibi, yakan kasance an fi nuna ɓangaren a ji tsoron Allah, saboda Allah yana da wuta, yana da aljanna, yana da sakamakon da zai yi. Allah idan kai ba daidai ba zai iya damƙakkatin a gidan duniya kan aje lahira. Sai a riƙa nesa nesa da aƙida ta kafa soyayyar Allah da dasa ta a cikin zuciya. Ki ji cewa kina shauƙin Allah subhanahu wata'ala a zuciyarki. Ki ji cewa Allah ya cancanta da ki so shi bisa kyawawan sifofi da yake da shi, bisa kyautayin da yake miki, bisa jin kanki da tausayin da yake miki, bisa yanda ya gyara rayuwarki, bisa irin tarin ni'imomin da ya miki. Kina son shi domin soyayyar tashi kanta ita ma biyayya ce a gare sa, kuma sannan lada zaki samu a cikin wannan soyayya da zaki yi mawa Allah subhanahu wataala. Allah majikan bayinsa ne, kuma sannan mai tausayinsu ne a kowane yanayi.